Sunana Ibrahim Suleiman Annur, shugaban cibiyar Annur Islamic and Herbal Medicine.
Sunana Khadija Muhammad.
Bayan halartar bita a ƙasashe da dama irin ƙasar India, ƙasar Uganda da ƙasar Gambia, na samu halartar wannan bita kuma na dawo wa da al'umma ta tsaraba akan matsalar da ke damunsu da ta shafi hepatitis B. Wannan cuta a yanzu tana yaɗuwa kamar wutar daji a cikin mutane. Shi yasa masana ilimin kimiyya na magungunan gargajiya suka haɗa bita, wanda ni ma na samu halartar wannan bita na kuma ƙara zurfafa ilimi akan wannan cuta. Saboda haka mun fitar da maganin da muke kira Hepacure, wanda ake amfani da shi sati 3, in yayi tsayi wata 1, ana rabuwa da matsalar hepatitis B da yardar Allah subhanahu wa ta'ala. Tare da inganta maganinmu na Kilinza, wato shakundum maganin da duniya ta bashi kyautar girmamawa saboda yanda yake warkar da mutane, maganin da ke magance dukkanin wata larura ta al'aura ga namiji da kuma mace, musamman ga waɗanda suka samu kansu a yanayi na biya wa kai buƙata, hakan ya haifar musu da cututtuka. Ga maza wasu yana sa su matsala na rashin aihuwa, ga mata yana haddasa musu cututtuka da yawa irin ƙaiƙayi da kuma jin zafi lokacin sunna da kuma fitar farin ruwa da dai sauran abubuwa na al'aura, cututtukan da ke damun mutane na yau da kullum. Maganinmu na Kilinza bai da na biyu har yanzu, magani ne da ke ci gaba da samun tagomashi a faɗin duniya. Babban ofishinmu yana nan a cikin birnin Kano. Muna da ofis a Lagos, Abuja, Yola, Daura, Funtuwa, Jalingo, birnin Minna, sai sabon ofis ɗinmu da ke birnin Katsina da kuma Maiduguri. A ƙasar Nijar muna nan a Niamey, Maradi, Agadas, Difa, Tawa, Arlit.
A ƙasar Ghana muna nan a Accra da birnin Kumasi, sai ƙasar Cote d'Ivoire muna nan a birnin Abidjan, sai ƙasar Libya muna birnin Tripoli, sai kuma ƙasar Benin muna nan a birnin Kwatano. Kamar kuma muna nan a Douala da kuma birnin Ngaoundéré, sai ƙasar Chadi muna nan a cikin birnin N'Djamena. Mazauna ƙasar Saudi Arabia muna da wakili a birnin Makka.
Ba mu tsaya iya magance waɗannan matsaloli ba, muna magance matsala na jinnu, ko matsala na sihiri, ko matsala na hawan jini, ko na ciwon suga, ko matsala na sikila, magungunan ƙarin mahaifa da kuma sauran cututtukan da ke damun mutane. Duk wanda ke da wata matsala ko larura ko cuta, ka zo ka same mu ko kai mana magana ta lambobin da muke badawa. Duk ƙanƙantar abin da ka siya a gurinmu, cikin hanzari za mu iya aika maka maganin ko ina kake a faɗin duniya.
E3 Data kenan. A yanzu an ɗaga darajar mu zuwa namba 1 wajen arahar data da kuma farashi mai rahusa.
Yanzu haka za ku iya samun MTN data a kan ₦230 kacal.
Manhajar mu ta E3 Data tana nan akan Play Store da kuma Apple Store domin sauƙi da saurin sarrafuwa.
Muna karrama manyan abokan hulɗarmu duk wata waɗanda suka fi yawan siyan datan mu ko dillanci na E3 Data.
Makan yi gaba ta yi E3 Data kenan. Ku biyo mu domin samun kyaututtuka a kullum. Ku shiga channel ɗinmu na WhatsApp domin samun nasara a koda yaushe. E3 Data.
Kun san me ma'anar daɗi? A irin wannan lokacin ka samu Rufaida yogurt mai sanyi, musamman mai ɗanɗanon strawberry ko kuma mai ɗanɗanon coconut ko mai ɗanɗanon banana.
Abin da ya fi komai daɗi, ka samu damammiyar furar Rufaida yogurt mai sanyi ka sha. Ko da kana cikin damuwa kuwa, na san za ka manta da shi.
Ƙarshen daɗi ki samu biredin Rufaida da zazzafan shayin ki, ko ki samu farfesun ki mai bala'in daɗi a gefe, ko kuma ki samu kwanki ki lankwashe shi sai ki buga ko ki danna sai ki matsa sai ki kai baki. Bismillahir rahmanir rahim.
Kowannen ku na ji kalar santin da ya yi akan kayan kamfanin Rufaida. Amma kun manta da abu ɗaya. Bature na cewa water is life. Musamman ruwan sha na kamfanin Rufaida mai sanyi da sanyaya mu.
Muna da rassan kantunanmu ta ko'ina a faɗin ƙasar nan Najeriya. Rufaida.
Ba zan iya ba, na gaji wallahi.
Kai mere ji na-arahụ ụra ebe a? Ejiofor, ka ị na-eme ebe a? Lekwa moto m buru kemgbe. Ị chọghị ịrụ ya?
My body dey pain me.
Ebi ń pààyàn fa.
Ẹ jọ̀ọ́, ẹ má bínú, rẹ̀ mí.
Ẹ má dara yín láàmú, mo lóògùn ẹ̀ mọ́ ń bọ̀.
Da Rizoli Cafe nake samun kuzari, shi nake rikewa na je duk inda zani. Rizoli Cafe, ku sha ku samu kuzari, bani da kasala ganda ba ta riƙe ni. Ga Rizoli Cafe, manya ku sha, ga Rizoli Cafe, yara kuma ku.
Ah! Rizoli Cafe ọ maka. Rizoli Cafe, ịṅụọ ya na-enwukwu mgbu, ịrụcha ọrụ ugbo ịpụta, ị nwere onwe gị, nwee chim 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 chim.
Èmi ò lè fi Rizoli ṣeré o.
Ó dáa, ó máa ra yá gágá.
Rizoli Cafe.
E ɓeyda sembe ɓandu.
Rizoli Cafe.
Da gaske yana ƙara kuzari.
Sannan kuma ga daɗi a baki.
Cafe, ku sha ku samu kuzari, bani da kasala ganda ba ta riƙe ni.
Rizoli Cafe.
Yau babu wanda yake da lokaci da yawa. Shi yasa A1 Data ke kawo sauƙin sadarwa cikin sauƙi da sauri. A1 Data shine tushen sadarwa na gaskiya.
Ko da kwastomomi sun min yawa, A1 Data na tafar min da kasuwanci na cikin sauƙi, na sayar da data sannan na sayar da airtime ba tare da wata matsala ba.
We're going to say economics. What is economics this semester? Okay. So here's
Karatu a online ko karatu a YouTube ko biyan kuɗi a banki yana samuwa ne cikin sauƙi in dai da A1 Data.
Data, NEPA, TV cable, duka na biya a guri guda. A1 Data
shi ne tushen komai.
A1 Data.
Tushen sadarwa. A1 Data.
Tushen sadarwa.
A1 Data, tushen sadarwa, sai data, airtime, biyan NEPA da cable TV cikin sauƙi. Sauke A1 Data yanzu daga Play Store ko App Store. A1 Data, tushen sadarwa.
Yes. Alhamdulillah. Tabbas gashi nan. This is my result. Alhamdulillah. Yeah.
An samu asalin result ɗin a record. Sai dai an yi sa'a wanda ya canza result ɗin bai yaga ba. Ya dai yi ƙoƙarin canza masa file ne, da ƙyar na samo shi.
Ranka ya daɗe. Alhamdulillah. This is my result. This is my result. Okay. Sannun ku da ƙoƙari. This is my result. And I think ranka ya daɗe. Ka duba sosai, ka duba sosai.
Doctor.
Yes.
Kana nufin wannan shine sanadin mutuwar Shamsiya?
Lallai wannan shine abin da bincikenmu ya tabbatar mana ya yi sanadiyar rasuwar Shamsiya.
Wannan al'amari sai dai mu fara da inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, sannan mu ƙara da alhamdulillah, saboda masifa ce ta zo mana. Amma tabbacin da muka samu na cewa Sumayya ba ita ta yi kisan ba, abin farin ciki ne, ba ma gare mu kaɗai ba, ga masarauta.
Sosai kuwa, mai martaba.
Abba.
Allah ya taimake ka.
Na san duk yadda wannan al'amari ya kasance, ba dole ba ne ka yafe wa Kilishi, amma ya zama dole ka yafe mata, ka mai da komai ba komai ba. Saboda haɗin kawunanmu da zaman lafiyarmu shi ma wani abu ne mai mahimmanci a cikin gidan nan.
Allah ya taimaki sarki, abin da Kilishi ne ta yi ya yi muni da yawa.
Kai kaɗai ta yi wa? Ai ba kai kaɗai ta yi wa ba. Har da mu. Kilishi ta ziga Amira ta je ta ba da shaida ta ƙarya. Kai a ganinka haka bai isa na zubar da hawaye ba? Na daɗe a rayuwata ban ji zafi irin na wannan lokacin ba.
Duk da cewar na san Amira tana da wasu ɗabi'u waɗanda ke buƙatan gyara, amma ban taɓa tunanin Amira za ta je ta yi ƙarya a gaban alƙali din a hukunta Sumayya ba.
Abin ya yi muni da yawa. Wato, ba ta san wannan maganar da ta faɗa zai jawo Sumayya hukuncin kisa ba ne? Yau idan aka kashe Sumayya ba da laifinta ba, me kike zato zai faru in aka tsaya a gaban Allah?
Allah na tuba, Allah na tuba.
Ke kuma?
Ranka ya daɗe.
Ke ma dole ki nemi gafarar Sumayya domin duk bakin kuɗi da kilishi.
Ina za ku? Duk ku dawo ku zauna. Duk da ba da ku aka haɗa komai ba, Jamila ce kaɗai bata ɓata wa Sumayya ba a gidan nan.
Ran ke daɗe, dukkan su ba halinsu ba ne. Kilishi ne da Zainab su suka zuga su.
Wannan karan sai na koya wa kilishi hankali, zan ba ta mamaki.
Allah na gode maka da ka wanke min wannan abu.
To alhamdulillah. Ai in wankewa ne kin riga kin wanku. Me ya rage? An fa zauna da lauyoyi an ba su takardun na asali, sannan kuma ita ma Amira ta ji ta samu 'yan sanda ta musu sabon bayani.
Kin san daɗin da nake ji? Yadda Amira ta je ta wanke kanta. Saboda ba ƙaramin babban abu ba ne mutum ya tashi a gaban Ubangiji da ƙage wa wani. Ba za ta tashi a gaban Allah a cikin masu shaidar zirba. Su ba da shaidar ƙarya sannan a hukunta wanda ba shi da haƙƙi.
Ta yi sa'a, wallahi ta samu rabo.
Hai.
Lokaci ya yi.
Haba ranki daɗe, ya kuma kika katse mu da wuri wannan lokacin?
Ba daga ni ba ne, lokacin ne a haka.
Har lokacin ya yi?
Abeg, please, ki yi haƙuri ki je waje.
To na gode. Sumayya, me kike buƙata?
Allah Hajara, ba na buƙatar komai, na gode, Allah ya saka da alkhairi da zumunci.
Amin amin. Insha Allahu kuma sati ɗaya tak ya rage miki a nan gurin.
Allah na gode maka.
To ni zan wuce.
Ga dai labari mai daɗi, amma na kasa yadda. Gani nake yi kamar Sumayya ba za ta ƙara zuwa gidan nan ba.
Haba Maimuna. Ai mu ko ya kamata mu sa ran za mu sake ganin Sumayya. Wa ya kamata don Allah ya riƙe mata kyakkyawan fata in ba mu ba? To Allah ku sa baki a maganan nan.
Insha Allah komai zai wuce da yardar Allah.
A in dai waɗannan hujjojin da aka faɗa a kotu ba su wanke Sumayya ba, to kotu ba da hujjoji take amfani ba kenan.
Ai Allah ta taimaki sarki, sai dai in kowa alƙalin a ranar da yanke hukunci ba a cikin hayyacinsa yake ba.
Dan Allah Umma, ki haƙuri, ki daina kukan nan, ya isa haka.
Ya dole in yi kuka.
Kukan farin ciki ne. Kuma insha Allah tare za mu koma kotun ko?
Ba zan iya zuwa ba Talatuwa. Wallahi ba zan iya ba. Zan je faɗa a can.
Baba, daga yanzu idan har akwai wata buƙata da Allah a sanar da ni ko a sanar da sarki ko kuma Lukman, insha Allah babu abin da zai gagara.
Ah, ai mu kan alhamdulillah. Wallahi dukkan wani abun buƙata a gidan nan muna da shi. Allah dai ya saka muku da alkhairi. Na gode muku.
Ai ba sai buƙata ta kuɗi ko wani abin nan duniya ba. Ko shawara ko kuma dai wani abu haka ne ko ka ji za ka aiki wani.
Ai baba, idan ka ji cewa kana buƙatar wani abu ko kai tunanin cewa ɗanka zai ma, sai ka kira ɗaya daga cikin a shirye muke insha Allah. Ko da yaushe ƙofa a buɗe take. Ba wata matsala in Allah yadda.
Allahu akbar. Harshe baki ba zai iya ce muku ya gode ba. Amma duk da haka dai dole in ce muku na gode. Allah ya saka muku da alheri.
Amin amin.
Amin amin amin.
Sai an jima umma.
Allah ya saka da alkhairi. Na fa gode.
A ba komai.
Na fa gode, Allah ya saka da alheri. Umar. Sannun ku.
Salamu alaikum.
Insha Allah. Na go.
Ai dama na faɗa. Ai dama na faɗa. La ilaha illallah. Allahu akbar. Ya ni daga gida ya cika. Wallahi na zaci an Abba Galadima ne yazo. Dan sarki. Ashe sarkin ne da kansa. La ilaha illallah. Sarki na mawaƙan Afirka kwata. Rijil wanda sa'i. Wallahi shine nan.
Dan Audu. Yanzu ka faɗo babu sallama babu gaisuwa kawai ka kama kirari. Haba ba fa koyarwa musulunci bace haka.
A yafe mu, salamu alaikum. Eh, sannunku sannunku, Allah kiya sarki.
Sannu Daudu.
Dan Audu kenan.
Sannu sannu Daudu. Ya gida.
Ni ne nan dan Audu ne. Eh, haushi mai cika ciki. Eh, angon Haji uban agola mai abun mamaki. Eh, Allah kiyaye ka. Sannunku. Ah! La ilaha illallah. Aliyu dan gaske. La ilaha illallah. Ai baka sani, Allah shi taimake ka. Wallahi abubuwa suna yin kyau. Eh, da ni ake kaiwa, da ni ake dawowa. Dukkanin abin da ka ji ana yi, to mu ne nan kan gaba.
Masha Allah. Muna godiya sosai.
Ka ce gaba ɗaya kun haɗu. Ye, Lukman, a wallahi ka fi kyau in baka koke-koke. La ilaha illallah.
A gara ba abin nan ko.
To insha Allah. Na fa gode, na fa gode, na gode. Insha Allah.
A ba damuwa.
Ba komai. To shikenan. To shikenan. Insha Allah. Na gode, na gode. Allah ya saka.
To a gaida Rukayya. Madalla. Kaga waɗannan mutane?
Eh.
Wato inda suke burge ni, duk inda suka yi ziyara ba sa tashi sai sun sauke wani daman abin arziki kafin su tafi.
A Audu, to ka bari kai in sun je gidan naka sai su aje maka manya-manyan kuɗi. Amma ni ziyara ce ta kawo su ta Allah da Annabi kuma mun yi sun koma.
Ya ke ma ɗin da yi an abun nan.
To ɗan Audu, ni zan shiga ciki, da wanne ka zo?
Lissafin nan ne ya haɗu.
Oh, lissafin kuɗi ko?
Eh.
Eh, to nawa ne lissafin?
Wallahi nake gaya maka kuɗin nan gaba ɗaya su ne fa ƙadarata.
To yanzu nawa ka lissafa, faɗa in ji.
Kuɗin nan gaba ɗayansu 500,000 ne da 4,000.
Na'am.
Wallahi su kenan. Ni yanzu ba na ƙarya, babu ruwa na da kuɗin wani in ba nawa ba. Eh, na tsaya daidai inda Allah ya tsaye da ni.
Nawa ne nawa cikon?
To na sayar da kaya duka 180,000. Sannan ga 200 da ka kawo mu.
Yanzu duk ba wannan ba.
Eh.
Nawa ne cikonka?
Yo ai cikon da za a yi gaba ɗaya 124,000, amma na yafe maka kuɗin. A bani cikon da bani 120,000 ɗin.
Can kaga akwai 380, in aka haɗa kaga ya zama wannan.
To, na gode, amma yanzu bari in shiga in zo maka da kuɗinka 124,000. Ni ba sai ka yafe mana cikon ba. Ƙara in baka, duk da dai fa asara nan ba ni na ja ta ba, ɗanka ne ya ja maka.
A'a, agolana dai, agolana. Ko ba haka ba? Kai, wannan yaro, wannan Allah wadaran wannan yaro, wallahi kaji na gaya maka. Shi ya wannan abin duk da dai kuma albarkacin yakka ne. Ai saboda aka yi. Ko ba haka ba ne? Dama an ce ai min da karen gidanka ai kakan ga karen gidan wani.
Haka ne.
Kuma wallahi liba, ka sani ni fa wannan ciko da zaka yi mu tamfal taimako kai mu. Dama ƴana ce masa ba za a bashi ba, ni dai ba zan bashi ƴata ba, ba za mu bashi ba. Eh wallahi sai dai haƙuri, kar mu bashi. Allah ba zan bashi ƴata ba.
Shikenan.
Eh.
Ina za ka kuma?
Kai na ciki mana.
Ai ɗan Audu, kai da shiga gidan nan har abada. Kuɗinka dai yanzu zan kawo maka a rabu lafiya, ɗan Audu. Insha Allah. Ina zuwa.
Rabo wallahi ba laifi bana ba ne, kar ka ga laifi na. Ina ma so nake in yi magana da ita ƴar tamu. Shikenan su mutane su dai in ana maganar kuɗi sai su ce a ɗaga ƙafa, a ɗaga ƙafa. To amma ni dai duk da na tuba, ni dai ba zan taɓa na wani ba, amma nawa ni dai nawa dai in Allah ya yarda duk ko ina suka shiga zan bi su sai na karɓo abina.
Godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki wanda ya ɗaukaka cibiyarmu na magani ta Kashful Alil. Mun samu nasarori da lambobin yabo daga ƙungiyoyin magunguna daban-daban a sassa na duniya. Muna haɗa magunguna ne tare da ƙwararru masana ilimin magunguna na addinin Musulunci da ma ilimin tsirrai da itatuwa na habal. A cikin shekaru 5, cibiyarmu ta Kashful Alil mun samu nasarar ba da magunguna ga mutum 98,000. Muna bibiyar waɗanda suka karɓi magani a wajenmu da ƙididdiga da lissafi. Masu ɗauke da cuta mai karya garkuwar jiki, cutar zamani, mutum 455 sun warke a ƙarƙashin cibiyarmu ta Kashful Alil. Masu aikata istimna'i waɗanda ya haifar musu da matsaloli da cututtuka daban-daban, mutum 11,500 sun samu waraka daga cututtukan. Masu fama da cutar sanyi wanda ya hana su haihuwa tare da ɗauke musu sha'awa, sanyi na infection, syphilis, genital herpes, gonorrhea, mutum 11,000 waɗanda suka karɓi magani kuma suka warke daga wannan cutar. Masu ɗauke da cutar olsa ta ciki, olsa ta ƙirji, olsa ta gadon baya, mutum 2,500 sun samu lafiya daga wannan cutar. Masu fama da matsalar jinnu, iska, sihiri da sammu, mutum 2,500 sun karɓi magani a ƙarƙashin cibiyarmu kuma Allah ya warware musu wannan matsalar. Magidanta masu fama da matsala wajen auratayya, mun samu damar tattaunawa da mutum aƙalla 500 kuma dukkaninsu sun samu dacewa wajen samun inganci ɓangaren auratayyarsu. Muna ba da magani akan kowace irin matsala. Muna da rassa a ƙasashe daban-daban, a ƙasar Najeriya da ma ƙasar Nijar, ƙasar Chadi, ƙasar Saudiya da Libya har ma da ƙasar Kamaru. Muna tura magungunanmu a duk inda kuke a faɗin duniya.
Laifi datan da muke amfani da ita ne.
Idan kuka sake yaro na ya mutu a cikin asibitin nan, sai na kai ƙarar wannan asibitin.
Zuwan BBK Data ta sauƙaƙa komai.
BBK Data?
Ƙwarai kuwa.
Ai ku ba mu da data mai ƙarfi a kasuwan nan.
Ba ni nan baki.
080. Amma
BBK Data kenan, ƙarshen tabbas.
Masha Allah.
Ya haka kuma za ka tafi?
Na sha'afa ne. Ku shiga Play Store ko App Store.
Ku sauke manhajar BBK Data.
Ku biya dukkan bills na amfanin yau da kullum.
Da BBK Data nake biyan duk wani kuɗin jarabawa. Masu buƙatar API documentation, BBK Data muni na ɗaya.
Tabbas kake nema na connectivity.
Ku nemi BBK Data, ita ce ƙarshen tabbas.
Da BBK Data za ku yi downloading sannan ku yi uploading a sauƙaƙe. BBK Data.
Ƙarshen tabbas.
Sai godiya.
Hello. And dala ku kawo mun coffee Opix. Yes, coffee.
Morning, sir.
Good morning.
Ga coffee ɗinka.
Thank you. Wannan menene haka ba face abu gaba ɗaya kamar an wanke kai kika kawo? Daga yau in za ki haɗa mun coffee, in dai ba sare coffee ba, kada ki ƙara haɗa mun. Kin ji ba?
Yes.
Alright. Ki sauri da Allah ki kawo mun.
Sir, ga coffee ɗinka.
Yawwa, thank you. Wow. Na gode mamana.
You're welcome.
God bless you. Ah. Sari Coffee 3 in 1 Instant Coffee Mix duniya ne. Gwada shi domin ka ji ingancin shi.
Oga ya yi gaskiya. Sari Coffee 3 in 1 Instant Mix yana da daɗi.
Ashe dai namu ba irin nasu ba ne, da daɗi namu ba na kantin su ba ne. Amarya dan ɗanɗano na girki yayi armashi, ki sai Dahir Kori har ki ɗan san uwar gida.
Bani Dahir Kori.
Eh, mun zo da Dahir Kori.
Ki bani Dahir Kori.
Mun karɓi Dahir Kori.
Ki bani Dahir Kori.
Na zo in baka Dahir Kori.
Mun batun Dahir Kori.
Ka ji dai batun Dahir Kori. Ya sa daɗin girki, ya sa ƙamshin girki, ya sa ɗanɗanon girki. Gashi akwai inganci, sannan kuma kwai auki. Dahir Kori alfaharin matan gida.
Lallai Dahir Kori na kira shi da sirrin gida.
Ashe dai namu ba irin nasu ba ne, da daɗi namu ba na kantin su ba ne. Amarya dan ɗanɗano na girki yayi armashi, ki sai Dahir Kori har ki ɗan san uwar gida. Ku sai Dahir Kori.
Dan mutanen Kaduna tamu.
Ku sai Dahir Kori.
Har mutanen Jigawa duka.
Ku sai Dahir Kori.
Katsinawa.
Dahir Kori takamar mu ita ce inganci abun girki kowane iri ne. Dahir Kori farin cikin masu gida.
Ku sai Dahir Kori.
Muna gabatar muku da Ipcon Tricer Lubricant, bakin mai na babur mai taya uku, wato keke napep. Ipcon Oil sabo ne da ya zo da nagarta da aminci tare da bawa injinan ku kariya ta musamman, kuma ya daɗe yana aiki. Awon ya aunu, Ipcon Oil ya samu nagartacce abun dogaro.
Ipcon Oil.
Welcome to Al Umnaj International School Boarding Section, where knowledge becomes your most beautiful ornament. Located in the heart of Tudun Yola, Kano State, our boarding facility offers young girls a nurturing home away from home. At Al Umnaj International School Boarding, we're nurturing Allah conscious, confident young women by providing the guidance and support needed to thrive academically, spiritually, and socially. Our comfortable air-conditioned rooms accommodate 4 students with modern amenities that ensure your daughter feels at home while focusing on her studies. Beyond academics, we nurture the whole person. Our recreational facilities include a modern game room and cinema and professional salon services, all within our secure campus. As the sun sets, our campus glows with twinkling lights and the soothing sound of our waterfall. And just above, our sky canteen overlooks the campus where our girls share laughter over meals that feel like home. We have thought of every detail: comfortable study lounges, modern laundry facilities, and spotless ablution units and restrooms. Also, we invested in the essentials: water treatment for clean water, reliable power, and round-the-clock security, because nothing matters more than our students' well-being. We have created an environment where Islamic values and academic excellence flourish side by side. Join us today by calling 080-8165-1082 or visit us at our school premises.
Ban ci nanin ba wallahi, nanin ba ci ni ba.
Ka yi haƙuri, nan da awa 24 idan kuɗinka bai dawo ba sai ka dawo.
Eh, ai ta cike ciken takardu ba, ƙarya ne wallahi.
Yi masa amfani da wannan.
Sun shigo. Malam, wane banki ne wannan?
Imar Microfinance kenan.
Tarkashi, aiki ga mai kare ka. La ilaha illallah.
Buɗe asusun ajiya da bankin Imar Microfinance a yau domin cin gajiyar tsare-tsaren zamani da muka zo muku da su. Za ku iya tura kuɗi da babban waya ko ƙaramar waya. Muna kuma ba da katin ATM ga kwastomominmu. Muna harka da manyan kamfanoni. Imar Microfinance muna ba da bashi ga matsakaita da ƙananan 'yan kasuwa da harkokin noma. Muna ba da bashi ga ma'aikata da sauran jama'a domin sayan ababen hawa ko sayan sola a gidajenku ko wuraren sana'o'inku. Muna e-collection solution domin biyan kuɗaɗe ga manya-manyan makarantu, hukumomin amsar haraji, asibitoci da dai sauran hukumomi. Muna marhaba da masu son buɗe harkar POS da bankinmu, deposit, withdrawals ko transfer ta manya-manyan kuɗaɗe. Imar Microfinance Bank shine amsa. Ku shiga ofishinmu a yau ko ku kira waɗannan lambobi a tsawon awa 24. Imar Microfinance Bank, ba ni in baka shine tanka.
Daddy, zan fita, baka samun kuɗin nan ba dai. Daddy, magana nake fa.
Dan Allah, kai kan wani irin bagidaje ne?
Daddy, kai haƙuri dan Allah, me faru ne? Ban saba ganin ka a cikin wannan yanayin ba.
Tun da Shalele ta bar ƙasan nan har yanzu ban yi waya da ita ba. Na kira ta ta video call, na mata magana ta WhatsApp, amma na kasa samun ta har yanzu.
Daddy kenan. In dai wannan ne, yanzu muka gama waya da Shalele fa.
Ta yaya? Yaushe?
Daddy, a yanzu sauƙi ya zo, akwai Smile Voice, Alpha, Ratel da kuma Kirani. Dama wannan an tanade su ne musamman domin kira tsakanin ƙasa da ƙasa, Daddy.
To duk wannan abubuwan da ka lissafo, a ina za a same su?
Ai Daddy, Hub Data Plug ya gama komai a ciki, zaka samu dukkan wannan abubuwan. A Play Store za a iya saukewa ko kuma App Store.
To ga wayata, sauke mun Hub Data Plug ɗin.
Bayan duk wannan, za ku iya samun data mai inganci a Hub Data Plug.
Za ku iya siyan katin wutar lantarki a Hub Data Plug.
Za ku iya sayan katin jarrabawa kamar WAEC ko NECO. Ku je Play Store ko kuma App Store ku sauke manhajar Hub Data Plug.
Hub Data Plug, ku zo, ni ma na zo.
Ah, Jafar.
Habib, ya na ga kun charko-charko, lafiya?
Wallahi kaya na siya. ATM card ɗina ya ƙi. Na buɗe application ɗina na data akan waya, sai na ga ashe ban da data. Na sa a turo min tun da zaka ga zaman jiran data nake, data ta ƙi zuwa.
Ah, haba Habib, ya za ka wahal da kanka? Shin baka da labarin application na Arewa Global masu sayar da data?
iPhone fa garin ba Android.
To ai Apple Store ɗin ma idan ka shiga, ka rubuta Arewa Global za ka gani.
Akan iPhone ɗin?
Kwarai da gaske.
Wallahi gashi. Ai na yi tunanin iya masu Android ne kaɗai za su iya sauke application ɗin data akan waya. Ashe har da masu iPhone.
Application na Arewa Global yana da rahusa da sauƙi sosai.
Gashi na ga farashinsa da kayayyakin da suke yi. A a a. Yanzu zan turo ma kuɗinka.
Ajin ya koriji bayan da sayar da data ma, Arewa Global suna gudanar da easy services kamar haka: Smile Voice Network, Alpha Color Network, airtime for all networks in Niger, cable TV, electricity bill, and exam pin.
Arewa Global suna da data kowane irin network akan farashi mai sauƙi.
Baya ga haka, duk kwastoman da ya referring za su ba shi referring bonus bayan mu masu iPhone.
Mu kanmu masu Android za mu iya sauke application ɗin daga Play Store. Lallai Arewa Global ba ƙaramin sauƙi suka samarwa masu iPhone da Android ba. Arewa Global, duniyar data.
Arewa Global, duniyar data.
Amira, ki daure ki natsu. Kotu na sauraron ki.
Ina neman afuwan kotu. Abin da na faɗa a zaman da ya gabata ba haka ba ne.
Ba haka ba ne kamar yaya? Kina nufin ƙarya kika yi?
Bakin cikin mutuwan Shamsiyya da kuma tsanar da na yi wa Sumayya su suka sa na faɗi waɗannan maganganu. Amma wallahi duk abin da na faɗa ba haka ba ne.
Yanzu dai kin zo da niyan faɗin gaskiya kenan? Ki daure ki bayani. Kotu na sauraron ki.
Ni da Shamsiyya mun shiga ɗakin Sumayya. Shamsiyya za ta koma gidansa a ranar, kamar yadda na faɗa wancan karon. Ba zuwa ta yi ta yi wa Sumayya sallama ba, zuwa ta yi ta faɗa mata baƙaƙen maganganu. Shi yasa ni kuma na ce ba za a bar ni a baya ba, sai na bi ta na sha kallo.
Daga nan sai aka yi yaya?
Mun same ta a ɗakin, amma kuma sai dai ba kamar yadda muka saba ba. Idan muka gaya mata magana ba ta ramawa, hasali ma ba ta kallon mu, amma ba kamar wannan ranar ba. Duk abin da Shamsiya ta faɗa mata, ta rama, sun faɗa wa junansu baƙaƙen maganganu har ya kai ga zagi.
Kotu na sauraron ki, Amira. Dama kotu gaskiya take son ji.
Abin da za ki faɗa yanzu zai taimaka ƙwarai wajen yin adalci.
Saboda rama zagi da kuma baƙaƙen maganganun da Sumayya ta gaya wa Shamsiya, shine ran Shamsiya ya ɓaci sosai, ita kuma ta je za ta mare ta.
I'm sorry Amira, kotu za ta so ta ji irin bayanan da suka yi kafin a kai ga marin.
Shamsiya ta faɗa mata ta so Uncle Abba, amma kuma sai ya aure ta ita da bata fita kyau da asali da tarihi ba. Sannan ta ce in dai tana raye sai ta auri Uncle Abba. Ita kuma Sumayya sai ta ce mata in dai alkhairi ne Allah ya tabbatar.
Na'am, sai kuma me ya faru?
Sai Shamsiya ta ɗora hannunta a kafaɗar Sumayya da raini.
Ai idan kika gaya min maganar banza, kafin ki gaya min ɗaya na gaya miki dubu irin ta. Kuma idan kika sake hannunki ya taɓa jikina, ki tabbatar da cewa ai kafin hannunki ya gama sauka sai na tsitsinka miki mari. Taso mana, taso.
Shamsiya, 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 stop joking now. Ki tashi mu tafi, gashi nan ya kusa dawa, ki tashi mu tafi dan Allah. Shamsiya, Shamsiya, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Me ya same ta?
Wai me yake faruwa ne? Tun a waje nake jin ihu.
Ta kashe Shamsiya wallahi. Ta kashe min umma na.
Shamsiya, Shamsiya tashi.
Shamsiya, ki tashi dan Allah.
Me ya same ta?
Shamsiya!
Me ya same ta? Me ya same ta?
Shamsiya! Kar ka ɓata lokacinka. Wallahi Shamsiya ta mutu. Kin kashe ta, ta mutu. Shamsiya.
Sumaya! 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 Sumaya, ki tashi!
Shamsiya!
Sumaya!
Shamsiya! Shamsiya! Wannan shine asalin abin da ya faru.
Bayan ta ture ta cikin fushi ta faɗi, sai ta ce taso ki sake jarraba duka na ki gani.
Kwarai da gaske. Ta gyara tsayuwarta tana jiran Shamsiya ta taso. Tashin da Shamsiya ba ta yi ba kenan har yanzu.
My lord, wannan bayani da Amira ta yi mai murya cike da nadama, da jimami da furici na gaskiya ya isa ya wanke dukkanin zargin da ake yi akan Sumayya. Idan mai girma mai shari'a ya fahimci bayanin da Amira ta yi, Shamsiya ta faɗa ma Sumayya maganganu ne masu girma aino, wanda bata tsaya a nan ba, sai ma da ta kai wa Sumayya duka, inda ita kuma Sumayya ta tare ta, ta ture ta saboda kada hannunta ya kai ga jikinta. My lord, ya kamata kotu ta duba bayan Sumayya ta tura Shamsiya, sai ma da ta tsaya tana jiran tasowar Shamsiya, wanda hakan yana nufin ko kaɗan ita Sumayya ba ta yi tunanin wani abu makamancin haka zai samu Shamsiya ba. Bayan Shamsiya ba ta tashi ba, har kun fahimci cewa rai ya halinsa, wani hali Sumayya ta shiga?
A take ta faɗi, ina ganin suma ta yi. A lokacin Uncle Abba ya shigo ɗakin. Ni dai har na bar ɗakin ban ji ta yi magana ba.
Good, mun gode Amira.
Barista Godwin, ko kana da wani abun da zaka ce?
Yes, my lord. Ni ko nike da abin faɗa, amma sai an bani dama.
Kotu ta baka dama.
My lord, dukkanmu babu kowa a wurin sadda abin ya faru, gashi kuma Amiru ta yi baki biyu. Idan har da ƙarya a cikin maganganunta, ta yaya za mu gane wacce ce gaskiyar?
Muna sauraron ka, Godwin.
Idan haka ne, my lord, maganar ta faɗa a ranar farko ita ce abin gamsuwa. Saboda, my lord, lokacin da aka ɗauka komai zai iya canjawa kafin mu dawo. Za a iya canja mata ra'ayi ko kuma a yi mata barazana.
My lord, ko a karin magana yau da kullum, akan ce maganan farko ita sarki ko alkali yake kamawa. Am I right?
Muna sauraron ka.
Idan ko haka ne, my lord, tabbas magana ta faɗi a ranar farko ita ce gaskiya. Saboda babu wata hujja da za a kafa mana wadda za ta shafa waccan. Sai dai idan hoton abin da ya faru za a ɗauko a nuna mana kowa ya gani.
Wallahi ko Alkur'ani aka kawo, zan iya rantsuwa akan wannan shine abin da ya faru.
A'a Amira, ba za ki rantse da Kur'ani ba, saboda mun ga mutane da dama da suka rantse da Alkur'ani kuma akan ƙarya. Shi yasa kotu ta fi yadda da hujja. Amma me yasa kika canja maganar taki?
Tsoron Allah na ji. Kan na koma gare shi ina daga cikin masu ba da shaida ta ƙarya.
Wannan ba hujja ba ce, don babu wanda zai shiga zuciyarki ya gano tsoron Allah kika ji.
To ni dai iya gaskiya ta kenan.
My lord, bai kamata kotu ta sake ɗaukar magana a bakin Amira ba. Na gode, my lord.
Ya Allah, ga ‘yarmu nan a ƙarƙashin kulawarka. Ya Allah, ga ‘yarmu nan a ƙarƙashin adalcinka. Ya Allah, ga ‘yarmu nan a ƙarƙashin ikonka. Ya Allah, kai ne masanin dukkan sirrika. Kuma kai ne mai kuɓutar da duk wani mahaluki da aka yi wa sharri. Babu mai iya juya komai sai da yardarka. Haka babu wanda zai iya canza komai sai da yardarka, ya Allah. Ya Allah, ka ceci Sumayya daga hannun azzalumai. Ya Allah, muna roƙonka. Ya Allah, ka wanke ta daga cikin wannan zargi da ake mata da wata aikata ba. Ya Allah, ka nuna ikonka akan Sumayya, Allah babu da wata madogara sai taka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Gare ka muka zo, gare ka za mu koma. Allah, gare ka muke neman taimako.
Assalamu alaikum. Ƙarfe nawa? Bintalo? Yaushe kika fara sallan walha? Ko lokacin azahar ta yi ne?
Umma, yau fa ake zaman shari'ar Anty Sumayya.
Haka ne fa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai ni ma ba za a bani a baya ba, bari in shiga ban ɗakin yin alwala in fito sai mu tare.
Barista Hanif, kotu ba za ta karɓi wata magana ba daga wurin Amira yanzu. Barista Godwin ya faɗa wa kotu cewa ta yi magana biyu, kuma babu shaida da za ta bambance gaskiyar. Saboda haka idan har kuna da wani shaida da za ku kawo wanda zai gasgata ta, to bismillah.
Lallai akwai shaida mai ƙarfi, my lord. Zan so a bani dama na gabatar da shi.
Bismillah, an baka dama.
Zan so a gabatar mana da Dr. Dalhat Idris.
Ana bukatan Dr. Dalhatun a gaban kotu yanzu.
Za ka ɗaga hannunka na dama. Duk abin da na ce ka ce.
Ok.
Ni Tsalha Idris.
Ni Alha Idris.
Na yi alkawari kuma na rantse.
Na yi alkawari kuma na rantse.
Shaidan da zan bayar a gaban wannan kotu akan wannan shari'a da ake yi
Shaidar da zan bayar a wannan kotu a kan wannan shari'ar da ake yi
zai kasance gaskiya iyakar gaskiya.
zai kasance gaskiya iyakar gaskiya. Well, sunana Dalha Idris.
Kuma ni ne shugaban asibitin D&G, asibiti mai zaman kanta.
A Dakta, takardar da aka gabatar na gwaji da aka yi daga asibitinka game da kisan da aka yi wa Shamsiya, wanda gwajin ke nuna cewa an yi ta buga kanta a ƙasa har yi sanadiyar waɗannan raunuka da aka gani a jikinta. Shin ka san wanda ya gwada gawar ita kanta Shamsiyar a asibitinka?
Ƙwarai kuwa, na sani, domin ni ne da kaina na gudanar da wannan gwaji.
Barista Hanif, kana da damar kai masa tambayoyi wanda za ta ƙara wa kotu haske.
Na gode ya mai girma mai shari'a. A doctor, wane ne a cikin likitocinka wanda ya gudanar da wannan binciken?
Ba wani ba ne, ni da kaina na gudanar da wannan binciken.
Kenan haka sakamakon yake kamar yadda aka gabatar a kotu?
Gaskiya ba haka yake ba. Wannan sakamakon an canza shi kusan kwata-kwata daga asalin ni binciken da na yi.
To yaya aka yi haka? Sannan kuma me ya canza sakamakon?
Well, abin da yake faruwa shine bayan na gudanar da wannan binciken, tafiya ta kama ni na bar ƙasa, and ko da aka fara wannan shari'ar shine wasu daga cikin ma'aikatan asibitinmu suka sauya wannan binciken, yayin da suka kawo gurɓatacce ko kuma jabun bincike a gaban wannan kotu.
Dakta, a asalin gwajin da ka yi, me silar mutuwar Shamsiya?
Wato Shamsiya a wannan ranar da Allah ya karɓe ta, kwata-kwata abin da ya kashe ta baya da alaƙa da buguwar kai. Quite sure ta samu buguwa ta kai, amma buguwa ce wadda asali ba ta buƙatar ma a sha wani magani domin a warke ta, domin ko kumburi wurin bai ba, balantana ya haifar da wani mummunan tasiri da zai iya sa rayuwa ta salwanta.
To idan ko haka ne, me ajalin Shamsiya?
Abin da ya zama sanadiyar ta bugun zuciya ne.
Bugun zuciya?
Ƙwarai kuwa, domin kuwa buguwar da ta yi a wannan ranar baya da alaƙa da mutuwarta. In fact, a binciken da muka yi, ko da ba wannan buguwar a ranar zai yi wahala ta iya tsallake wannan bugun zuciya. Domin tana fama da matsanancin ciwon zuciya wanda tabbas tabbas shine ya zama sanadiyar mutuwarta.
Dakta, kana da shaidar da zaka gabatar wa kotu cewa an canza wannan sakamakon gwajin naka?
Sosai, domin kuwa wannan shine asalin gwajin da muka yi akan abin da ya zama sanadiyar mutuwar Shamsiya. Kana kuma bayan haka muna da ƙwaƙƙwarar hujja tare da tabbatar da wanda shine ya sauya wannan binciken da muka yi a wannan asibiti. Bugu da ƙari, wannan binciken ba iya shi ba, yau ɗin nan inda za a tono Shamsiya a kabarin da take kwance, a ba wani likita ya gudanar da wani bincike, to tabbas za a tabbatar da cewa bugun zuciya shine ya sanadiyar ta kamar yadda wannan binciken ya tabbatar. Akan wannan ina roƙon wannan kotu mai alfarma da ta karɓi waɗannan hujjojin ta yi nazarinsu domin sake bita akan wannan shari'ar da aka ɗauki tsawon lokaci ana yi. Kuma wannan ɗin shine asalin binciken da muka gudanar a lokacin da aka samu wannan mutuwa.
Dakta, kana da shaidar da zaka gabatar wa kotu cewa an canza sakamakon gwajin nan naka?
Well, shaidar ba ta wuce shi wanda muka kama da laifin sauya wato binciken tun na farko ba, da kuma shi kai ne jami'in tsaron da ya yi iyakacin ƙoƙari wajen tabbatar da cewa shi wannan ɗin was apprehended.
My lord, gwara da aka ji daga bakin likita. A yanzu zan so kotu ta bani dama domin mu gabatar da jagoran ɗan sandan da ya bincike a kai.
Kotu ta baka dama.
Idan DSP Sha'ibu yana kusa, kotu na bukatansa.
Idan DSP yana kusa, ana buƙatar shi a gaban kotu.
DSP, kai ne kake bincike akan kisan Shamsiya, sannan kuma kai ba Amira bincike a karo na farko da karo na biyu.
Tabbas ni ne.
Sannan kai ne aka ba ma alhakin bincike takardar bogi da aka samu a asibitin DNG.
Sunana DSP Shaibu. Da gaske ne an canza duka sakamakon da Dr. Dalha ya yi. Saboda mun kama ma'aikatan kuma mun yi bincike har na tsawon kwanaki 4, har ta kai mu ga gano waɗanda suke da alhakin canza sakamakon. Ɗaya ma'aikaci ne a record office, wanda shi ne ya sace ainihin result ɗin ya ɓoye. Ɗaya kuma ma'aikaci ne a ICT, wanda shi ne ya ƙirƙiri sabo ya sanya ta ga hannun Dr. Dalha. Sannan aka gabatar a wannan kotun a zama na farko.
Ka zo da wanda aka kama?
Ƙwarai kuwa, muna nan tare da su.
My lord, muna roƙon kotu da ta ba mu dama a gabatar mana da suspect ɗinmu.
Accused za su ƙara gabatar da wasu shaidu. Kun shirya?
Yes, my lord, mun shirya.
Kotu ta baka dama.
Thank you, my lord. Waɗannan su ne waɗanda ake zargi akan canza sakamakon?
Tabbas su ne, domin mun yi bincike a cikin tsanaki ba tare da mun matsa musu ba. Sannan suka tabbatar mana da cewa lallai su ne suka canza ainihin sakamakon, amma kuma biyan su aka yi.
Yallaɓai, ka a bar shi fita.
Waye?
Wannan.
Ka fito gaban kotu. Kotu na son ganin ka.
Wallahi wannan shi ya ba mu kuɗi har naira miliyan 3, shi ya saka mu aikin.
Yallaɓai, a bani dama ne magana da lauyana. Ni bani da hurumi a cikin wannan kesin gabaki ɗaya, kawai ƙarya ake mu.
Amma ka san wanda ya wannan maganan?
Ban san shi ba, I can't talk, sai na ga lauyana kawai.
Me sunanka?
Sunana Ismail Hamisu, ɗan buran ɗin Gabas.
Nan kotu ce, suna kawai ake faɗa. Ko da ma kai wane ne, kuma ko da menene muƙaminka, ko da ma dai kai sarki ne. Duk da ba da kai ake wannan shari'ar ba, shari'a ta jawo ka, kuma kana ciki yanzu dumu-dumu. Barista Hanif, kana da wani abin da za ka ƙara ne?
A gaggauce dai, ya mai girma mai shari'a, maganan Amira ya tabbata tunda ba a samu wani mummunan raunuka a jikin Shamsiya ba. Hasali ma ba turi ko bugu wanda ta yi ne ya zama ajalinta ba, heart attack ne, ma'ana bugun zuciya. Idan ko haka ne, babu amfanin ci gaba da tsare Sumayya akan laifin da bata aikata ba. Muna roƙon kotu da ta sahalewa Sumayya wannan wahalar da take ciki domin ta koma cikin 'yan uwa da dangi da masoyanta.
Barista Godwin, kana da wani abin da za ka ce? Bayan shaidu da aka gabatar, musamman shaida daga asibiti daga likita, ya yi daidai da magana da Amira ta yi a karo na biyu, musamman kuma da yadda aka yi aka canza sakamako na kisan da aka yi wa Shamsiya. Wannan ƙarara yana nuna cewa ba Sumayya ba ce ta kashe Shamsiya. Saboda haka wannan kotu mai adalci Akwai yiwuwar ta wanke Sumayya akan wannan zargi da ake mata.
Na yi kuka a zuciyata, wa za ya ji ni? Na mace sannadi na ƙauna, wa za ya bi ni? Na tsumayi, na ta dako, ko za a ganni.
Kotu ta yarda da wannan al'amari da kuma shaidu da aka bayar. Kotu kuma ta yarda cewa Sumayya ba ita ta kashe Shamsiyya ba. Ciwon zuciya ne ya kashe ta kamar yadda bincike ya gabatar, kamar yadda shi likita ya zo gabatar a kotu. Sannan kuma kotu ta ba da dama a tsare waɗannan mutane biyu da suka yi wannan takardu na bogi har aka gabatar wa wannan kotu. Kamar yadda Ismail Hamis ya roƙa, za a ɗaga wannan ƙara har zuwa 23 ga wata domin ba shi dama ya zo da lauyan shi.
Ba mu rabewa har abada, sa wannan a ranki.
Sassauci Islamic Medicine, the best Islamic healthcare, ranked number one worldwide.
I'm Mukhtar Sa'id, Chief Executive Officer, Sassauci Islamic Medicine. A kullum muna magana ne akan matsalolin da masturbation yake haifarwa a jikin ɗan adam. To alhamdulillah, a halin yanzu mun samu nasarar magance cututtukan da ya haifar a jikin al'ummar faɗin duniya wanda adadinsu ba zai ƙirgu ba. Da farko, idan ka san kayi ko kin yi, to ku daina saboda Allah, saboda kuma cututtukan da yake haifarwa a jikinka baka sani ba. Zan sanar da ku kaɗan daga cikin illolin da yake haifarwa. Idan ka ji matsalarka, to sai ka nemi magani domin samun lafiyarka da na iyalanka. Masturbation yana sa ƙanƙantar alƙalami ko rashin kuzarin alƙalami, ƙarancin ruwan sinadari ko ƙarancin son yin mu'amala ta sunna, ko kuma yawan rama a jiki ko kasalar jiki ko riƙewar gaɓoɓi ko yawan mantuwa. Bugun zuciya da sauri da sauri ko yawan faɗuwar gaba ko kuma fitsari mai zafi ko fitsarin akai-akai ko kuma fitsarin jini. Yana sa zafin jiki ko raunin ido, sa'annan idan ya yi ƙarfi a jikin ɗan adam yana hana shi aihuwa. To alhamdulillah, a cibiyar mu ta Sassauci idan muka haɗa muku full treatment na masturbation za a rabu da wannan matsalar gaba ɗaya bi iznillah. Wannan magani da kuke gani shine full treatment na masturbation, sati 2 zuwa 3 ake amfani da shi. Masturbation ga 'ya'ya mata yana haifar musu da matsaloli kamar haka: jin zafi lokacin mu'amala ko fitar farin ruwa ko kuma ƙaiƙayin jiki da matsaloli dai irin na mata, sa'annan kuma yakan hana su aihuwa. To alhamdulillah, muna da ingantaccen maganinsa, ana amfani da shi sati 2 zuwa 3 a rabu da matsalar. Wannan shine muke ba 'ya'ya mata. Sa'annan akwai masu fama da matsala na ulcer, wannan maganin shi muke bayarwa ake amfani da shi, duk matsalar ulcer za a rabu da ita bi iznillah. Cibiyar Sassauci muna da rassa kamar haka: Kano, Abuja, Lagos, Bauchi, Sokoto, Maiduguri da kuma garin Kaduna. Sa'an nan muna da ofis a ƙasar Nijar, Cote d'Ivoire, Benin da kuma ƙasar Saudiya. Dukkanin lambobinmu na ƙasashen waje ba a kira da shi sai zallan WhatsApp. Sa'an nan muna tura saƙon maganinmu a duk inda kake a faɗin duniya cikin ƙanƙanin lokaci.
Shahararren kamfanin nan mai suna na Batul Soap ya kawo muku ingantacciyar data mafi karko akan farashi mafi sauƙin gaske, ƙasa da yadda kuke sayan data a ina.
Za mu iya sayan kati da kowane irin layi a ƙasa da ₦100.
Bugu da ƙari, muna siyan katin kowane network kama ga MTN, Glo, Airtel da kuma Nine Mobile.
Sannan da masu ƙananan kamfanonuwa da suke saran data a wajeje daban-daban. Muna ba da API documentation a kan farashi mafi sauƙin gaske.
Buga katin waya da data da za ka yi amfani da ita duk a cikin na Batul Soap, wanda da shi ne za ku iya duk wata mu'amalar zamani kai tsaye.
Sannan za ku iya biyan kamar DSTV, GoTV, StarTime tare da biyan kuɗin wutar lantarki da kuma data card printing.
Muna sai da katin duba jarabawa kamar WAEC, NECO da kuma JAMB. Za ku iya samun mu akan shafinmu na butulusop.com.
Sannan idan kana sai da data kuma kana da aboki shi ma yana sai da data, to idan ka gayyace shi ya zo kamfanin mu ya rijista da username ɗinka, duk datar da ya sayar to kana da commission ɗinka, ko da ko shekara 10 yana sai da wannan abun.
Sannan za ku iya samun adireshin mu.
Bacirawa, Kwanar Madugu,
Tsallaken yamma a Turmuzi Plaza.
Shago mai lamba 2.
Za ku iya samun mu a lambobin waya kamar haka.
Ka ji Turanci kamar a London.
Makarantar MM Haruna.
Fannin ilimi sun yi fice ba ja su ne lamba ɗaya.
Mai NCE da diploma har mai digiri da 'yan kasuwa.
Ka ji Turanci kamar a London.
Har 'yan fa sakandire kwai ajin har ma da ma'aikata da kowa.
Makarantar MM Haruna.
Duk wani mai sanya koyi Turanci ko gyaran su sai kai zuwa.
Fannin ilimi sun yi fice.
Kai har ma yau ta online suke koyarwa, ku yi sani 'yan uwa.
Ba ja su ne lamba ɗaya.
Dan wanda suke ƙasashen waje duka faɗin duniya 'yan uwa.
Makarantar MM Haruna.
Makarantar ga kula akwai tsafta har da tsaro baki ɗaya.
Ka ji Turanci kamar a London.
Makarantar MM Haruna.
Fannin ilimi sun yi fice ba ja su ne lamba ɗaya.
Wa yake kuka a ciki ne?
Raba ne wallahi. Ciwon sikilan shi ne ya tashi. Haka yake mai idan ya tashi ya ta kwankwatsan shi yana kuka.
Ya ba ku ba shi magani ba?
Kawu kenan. Ciwon sikila ina ya ga magani? Sai dai ka zura ido kai ta kallon takaici.
A'a, ba ku dai nema ba.
Kawu, wanne ne maganin?
Immunizine for sickle cell. Daga kamfanin Rahama Integrated Concept Limited. Immunizine an yi shi ne da itatuwa guda huɗu domin rage raɗaɗi da kuma irin sauran larurorin da masu ciwon sikila suke fama da shi, kamar su jajayen idanuwa wato jaundice, da kumburin ciki, da kuma irin raɗaɗin nan da kwankwatsa da masu ciwon sikila suke fama da shi. Sannan yana rage yawan ƙonewar jini ga masu ciwon sikila. Shan Immunozine capsule safe da dare ga manya da yara ya kuma samu amincewar Research Gate. Kenan ana iya baka shi a kowane asibiti. Suna kuma da Immunozine for Men domin maza masu fama da cutar prostate, wato wahala wajen yin fitsari ko kuma ka yi fitsarin ka ji kamar bai gama fita ba. Muddin ka haura shekara 40, to kana da buƙatar Immunozine for Men ya zama abokin tafiyarka. Ana samun Immunozine a asibitoci da manyan famasi a faɗin tarayyar ƙasar nan. Domin neman ƙarin bayani a tuntuɓe ma ofisoshinmu ko kuma lambobin wayoyinmu.
Haɗin kai da kuma nishaɗi wani muhimmin abu ne a cikin al'ummarmu.
Faɗa musu irin ice cream ɗin da kake so sai su baka.
A bani vanilla flavor kawai.
Ai Season 4 Bakery makular komai ce.
Ashe da kai da Hajiya kuma kuna nan.
Tun da ka nuna mana Season 4 Bakery ba mu taɓa fashi.
Ai ba ku kaɗai ba Alhaji, mu ma nan shi ya saita mu.
Ƙwarai kuwa, muka kuma samu wurin ƙurewa daɗi lamba.
A Season 4 Bakery kowace rana ta farin ciki ce.
Muna gabatar muku da sabon Season 4 Bakery da aka buɗe a number 5 SMC Quarters kan titin College Road, Anguwar Dosa, Kaduna. Shiga Season 4 Bakery domin sayan kayayyakin tanɗe-tanɗe da lashe-lashe, ko kuma ka zaɓi biredin Season 4 Family da dai sauran nau'in biredin mu. Muna da abincin zamani da kuma na gargajiya, ga kuma BIP domin cin abinci cikin natsuwa da iyali ko kuma ƙwarya-ƙwaryar taro. Tuntuɓe mu a adireshinmu da ke Kano ko Kaduna ko kuma lambobin wayoyinmu. Season 4 Bakery. Namu ba irin nasu ba ne.
A cikin ku waye zai iya nemo mana Sweet Flower Liquid Air Freshener Spray?
Fatima, a ina kika samo Sweet Flower Air Freshener tsohon mazubin nan? Bayan an daina amfani da shi, an daina sai da shi a kowace kasuwa. A cikin kuwa zai je ya nemo min Sweet Flower Liquid Air Freshener kewayayyen mazubi? Kada ku sai wannan domin an daina buga shi tare da hana kasuwancin shi daga Stoba Industrial Limited. Wannan shine sabon mazubinmu. Mu yi amfani da Sweet Flower Liquid Air Freshener Spray.
The great Nigerian student! I want to hear! Yeah. I want to vibrate! Vibrate! I want to vibrate! Vibrate! I want to talk! Talk. I want to talk! Talk.
Hooray!
Salfa mana.
Selfie!
Abokina, me ya faru kuma? Muna can muna ta munna kammala karatu, da alama dai kana cikin damuwa.
Tabbas ina cikin damuwa. Duk da ta kasance rana ce ta farin ciki a gare ni, amma kuma idan na tuna cewa ban da aikin da zan yi domin in samu kuɗin da za su dinga shigo mu domin in dogara da kaina, sai in ji hankalina ya tashi.
Wannan ce kaɗai matsalar ka?
Ita ce.
To akwai hanyar da aka samar ma matasa wadda za su bi domin su dogara da kansu.
Wacce kenan?
Dorosoap mana!
Kina so ki ce Dorosoap data?
Kwarai kuwa, Dorosoap data ita ce number one. Ni ma da ita nake more rayuwata saboda saurinta da kuma ingancinta.
Ina ma abota saye da sayar da data ga Dorosoap. Dorosoap kamfani ne da yake sayar da data kan farashi mai sauƙi ƙasa da duk yadda ake sayar da ita a ko'ina a faɗin Afirka. Ga masu application na data, muna da API documentation. Za ku iya haɗaka da kamfaninmu domin faranta wa kwastomominku. Sauke Doro app akan manhajar Play Store ko kuma Apple Store domin cin wannan garaɓasa. Kada ku sake a baku labari. Dorosoap ba mu da na biyu.
Baran da za ya kare banga dalili ba. Labari na baran da za ya kare banga alama ba.
Maimuna, ki ɗauki wayan nan mana saboda Allah ina kira. Haba Maimuna, ki ɗauki wayan nan.
Ni gani nake a so, bani da sa'a ko guda. Zuciya tana bugu, sanyin inuwa nake bida. Zahiri ina shan wuya, amma bakina ya kasa faɗa. Ku tausaya ku bar mu kar ku farraka.
Yawwa Maimuna, kuka zan maki ko dariya na rasa me zai faru. Maimuna yau gaskiya ta yi halinta. Maimuna gaskiya ta yi halinta. Kotu ta wanke Sumayya.
An saki Sumayya.
Wallahi Maimuna, kotu ce ta wanke Sumayya da kanta.
Alhamdulillah, alhamdulillah, Allah na gode maka. Allah na gode maka. Talatuwa, Talatuwa, alhamdulillah. Allah mun gode maka.
Sumayya ta fito? Alhamdulillah.
Gode wa Allah.
Alhamdulillah.
Gode wa Allah.
Alhamdulillah ya Allah mun gode maka.
Sai ni ta addu'a.
Allah mun gode maka.
Allah shi ne abin godiya. Yanzu da aka kira ni a waya. Aka ce min Sumayya ta kuɓuta.
Alhamdulillah, alhamdulillah. An yanke hukunci.
Sumayya za ta dawo gida cikin mu.
Gida?
Allah mun gode maka. Mun gode maka.
Sumayya.
Na'am baba.
Barkanmu da arziki. Yau gaskiya ta yi halinta. Yanzu kamata ya mu tafi can gidan yaron ki kwaso duk wani abu naki da kika sani naki.
Baba, gidan yaro kuma?
To ba akwai kayanki a can ba?
To amma daga can gida za mu wuce ko baba?
Ni ma na fi son hakan ɗin, amma zuwa kwaso kayan naki ai yana da muhimmanci.
Baba, ina son in ga mama na. Na ƙosa in ga umma.
Za ki ganta. Ai mu gode wa Allah. Yanzu Sumayya, shiga mota mu tafi. Shiga mota. Sannan ku ko na gode, Allah ya saka. Samari na fa gode. Allah ya saka. Yawwa sannan ku na gode. Na gode muku. Allah ya saka da alheri.
Ismail, duk abin da zai faru kar ka yadda ka kira sunana a kotu.
Ƙarya kike yi, wallahi san baki isa ba. Ke kin isa ki faɗi wannan kalaman? Wane ne ya haddasa wannan bala'in da ake in ba ke ce sila ba?
To shikenan. Ismail, ka je ka yi duk abin da za ka yi, amma ka sani. Ka kuma san ko ni wace ce, wallahi zan iya sa a kama ka, a kulle ka ba tattare da kayi laifin komai ba. Don haka ina mai baka shawara, ka san yaya za ka yi ka je ka wanke kanka a kotu ba tattare da ka kira sunana ba tun da wuri.
Wai kai ya ne? Ni fa ba zan zuba ma ido kana ɗaga uwata murya ba.
Kyale shi Jarma, bai da kunya. Ai ya riga ya rena ni, shi yasa har yake iya tsaya ina faɗa yana faɗa.
Ye? Kai Jarma, kai ni kake gaya wannan magana? Kai Jarma, ni kake gaya wannan magana? To bari in gaya ma, ka kiyaye kanka. Na fi ka rashin kunya, na fi ka ɗanyen kai. Kai baka isa ka yi abin da na yi ba wallahi.
Kaga da Allah, ka fita mana daga gida. Don wallahi in ka gaya mahaifiyata magana ɗaya sai na gaya ma dubu.
Eh?
Ba ka ji ne? Ya ce maka ka fita. Ka fita ya ce maka Ismail.
Ɗanburan? Barka da zuwa. Haba! Yi haƙuri ka fita dan Allah, wannan hayaniyar ta isa haka.
Ranka ya daɗe, ba za ka gane ba ne. Baka san abin da ya faru ba, kawai ka banni.
Na san komai, duk na ji hayaniyan da kuke yi, ba abin da ban ji ba. Ai ramin ƙarya ƙwararre ne. Yanda baka yi tsammanin shari'a ba, za ta haɗo ka. Ita ma tana zaune za ta ga sammaci. Ai duk wanda bai kiyaye kansa ba, wallahi yana tare da wulaƙanci. Kai kuma sarki rashin kunya, sai ka san inda dare maka ko? Inda baka da kunya.
Kai ma sai ka fita. Ko kuma me ka tsaya jira?
Ha! Wani irin abu ne saboda Allah da Annabi? Me haka?
Ka gama ci min fuska a gaban yaro, ka gama ci min mutunci.
Ke ma ba kya jin magana, ba kya ɗaukar shawara.
Wata dai ta bi mahaifinta sun tafi gida.
Haka ne mai martaba. Ba yadda ban yi ba ta zo gida ta huta, in so gobe a kai ta can gida. Sun take.
Kai ma ka san ba za ta yi ta dawo gidan nan ba.
Lallai abu ne mai wahala.
Uncle Abba, yaushe za ka je gidan?
Gobe insha Allah.
To don Allah zan bi ka.
Me za ki je ki?
Na ji zan je na bata haƙuri ne akan abubuwan da muka mata. Wallahi hankali na ya ki kwanciya.
Eh to gaskiya ya dace. Abba, idan za ka tafi, ka biyo ka ɗauke ta ku tafi tare.
Allah ya taimake.
Allah ya baka nasara. Akwai aiki a gaban mu fa.
Wani irin aiki, Khadija?
Dole sai mun ɗinke ɓarakar da ke cikin gidan nan. Kilishi da Abba da Zainab. Ismail da kuma shi Abba. Na tabbatar da yanzu haka zuciyar shi tana kulle da su.
Allah ya taimaki sarki, ni zan je mu.
To kwana lafiya. Gimbiya Khadija. Khadija.
Allah ya baka nasara.
Tun nan Abba yana da hujjar tafiya. Wannan magana da kika faɗa ba yanzu ba ne ya kamata ki faɗe ta. Ai ina sane da ita.
Yana da hujjar yin fushi, saboda ita kanta Amira gaskiyanta da nadaman da ta yi ne ya ƙwace ta.
Sumayya. Allah na gode maka. Allah na gode maka da ka dawo da Sumayya. Allah na gode maka. Allah na gode maka da ka dawo da Sumayya gida. Allah na gode maka da ka nuna ikonka a kanta. Allah na gode maka da ka wanke ta daga zargi.
Sani Sumayya.
Kuma sun so su kashe ni ba tare da aikina ba. Kuma da sun kashe ni ya zaki?
Ni ma mutuwa zan yi, Sumayya. Wallahi mutuwa zan yi.
To wai kuka na ne? Maimuna.
Me na kuka? Rana ce fa ta farin ciki, kuna maganan wannan yabo wannan, wannan yabo wannan. To in kuka tafi ni zama me zan yi? Da Allah ku bari, kar ku sa ni kuka. Na yi ta ƙarfafa zuciyata kar hawaye su zubo mu.
Sannu kin ji Sumayya? Alhamdulillah, sannu kin ji?
Talatuwa, mun gode da addu'o'inku. Ku zauna mu ci abinci, yau rana ne na farin ciki.
Kai. Ba yanzu ba.
Binta da zuba musu abinci.
A'a, abinci ba zai ciwu yanzu ba.
Gaskiya ne, bismillah ku.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Gaskiya na yi murna da jin wannan magana.
Wallahi kuwa. Ai Abba, sai ka ganta ma wallahi ta zama abin tausayi. Ta rame, ta yi baki, ta shiga tashin hankali da in ka ganta.
Ikon Allah.
Allah sarki. Lalle kuwa ta ga tashin hankali.
Sai mu shirya gobe sai mu je mu taya su murna ko?
Ba damuwa Abba, Allah ya kai mu gobe lafiya.
Ni ma dai insha Allahu da ni za a je.
Allah ba
Wallahi. Kwarai kuwa.
Dan zuba mu da zoli kafe ɗin nan sha ko?
To.
Sorry, yaya mun aje ku ko?
Yeah? My daughter, kin jima baki kyau kamar na yau. Sai dai kyawawan idanun nan har yanzu ba su yi fari ba.
To ai idanuna ba za su koma daidai ba. Saboda sun sha kuka sun gaji, kai ma idan naka sai a hankali.
Wai haka ne Jamila?
Sosai ma kuwa yaya. Ai gwamma nata, saboda ai kai kukan zuci kake yi. Har yanzu ka kasa zubar da hawaye da ke cikin idanunka.
Bari mu yi sauri kafin.
Yaya dan Allah ka yi haƙuri, ka yafe mu.
Me kika mu?
Yaya na yi muku laifi. Jamila dan Allah idan kin je wurin yaya Sumayya ki ce na tuba dan Allah ta yafe mu.
Ku zo mu.
Amin ya Allah, amin ya Allah. Na fa gode, mun gode wallahi.
Ni makocinka Allah ya san wanda gaisuwa wurin Sumayya.
To ba komai insha Allah za ta ji.
Wato Alhaji Rabi.
Na'am.
Akan Sumayya duk wanda ya taba ta a garin nan wallahi tamkar mu ka taba sai yanda ƙarfin mu ya kare.
Gaskiya.
Sai haka ba za mu bari ba ko kaɗan.
To wannan nake ji kuma wa muka samu. To.
Allah ya sa da alƙawari na yazo Galadima ne. La ilaha illa Galadima gabas ne. Allah ya sa an taho da alƙawari na.
Alaikum assalam.
Barka da shigowa. Barka da shigowa, sannun ku, sannun ku. A a a. Da sani yau Allah. Kai sannu zuwa ga.
Su Sumayya manya. Wato fa na lura tun da kika dawo koyaushe kina jikin Umma. Sallah ma da ke kike barin ta yi.
Kin ga Allah, ni wallahi ban ki a ce maza a mai da ni ciki ba yanzu a ƙara haifata.
A'a Sumayya, gwara dai a haka kina nan a waje abinki ina ganin ki ina jin daɗi ko?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Kina nan tare da 'ya'yanki. Yayi kyau, sannun ku. Yanzu ma baki muka sake yi.
Ikon Allah, to ai yau dama gidan nan wuni muke shan baki, su waye kuma suka
To ai wannan ne yanzu kan manya ne. Abba ne ya zo da shi da ƙanwarsa da kuma babban 'yar sarkin gabas.
Su matan su shigo. Amma Abba, insha Allah har abada ba zai ƙara ganin Sumayya ba.
Ku taho Al-Yusra Islamic Medicine tana ta kira. Don karɓar magani in dai an sha jinya tana warkewa.
Assalamu alaikum al'ummar duniya.
Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah maɗaukakin sarki. Kamar yadda kuka sani, sunana Dr. Muhammad Sani, shugaban cibiyar Al-Yusra Islamic Herbal Services. Cibiyar da muke bada ingantattun magunguna a bisa bincike na littattafan addinin Musulunci da kuma research na kimiyya. Cibiyar mu ta Al-Yusra muna ƙara inganta muku magungunan mu domin samun sauƙi gurin karɓar su. Za ku iya ganawa da likitocinmu ta wa'annan lambobin.
Jume, hai tashe ta ji labari yanzu Al-Yusra.
A'a ko.
Hai tashe za ta tashi yanzu za ta kai ta.
Allah.
Hai tashe wallahi tallahi maganinta da inganshi kuma da araha.
Ina masu fama da cuta mai karya garkuwar jikin ɗan adam, ma'ana cutar HIV. Mun ƙara inganta muku magungunan mu wanda mutum zai yi amfani da shi cikin ƙanƙanin lokaci a warke da izinin Allah. Wannan shine maganin cuta mai karya garkuwar jiki wanda za ka yi amfani da shi cikin ƙanƙanin lokaci ka rabu da wannan laluran cikin ikon Allah. Kamar mu ɗora mutum kan maganin cutar HIV, muna gwaji mu gane adadin ƙarfinta a jikin mutum kafin mu ba shi magani ya yi amfani da shi. Mun kawo muku kayan gwaje-gwaje na zamani don gwada ƙarfin cutarka kafin mu ɗora kan maganin da ya dace. Kamar yadda kuka sani, ana bada kaso 50 gurin karɓar magani, daga baya idan mutum ya warke daga wannan lalura zai ciko mana raguwa a bisa yarjejeniya wadda muke da al'umma. Ina masu fama da matsalar ƙanƙancewar gaba ko kuma saurin inzali. Mun kawo muku kayan gwaje-gwaje na zamani wanda za mu gwada ku mu ɗora ku kan magani da izinin Allah. Masu fama da matsala ta istimna'i, over masturbation, wasa da al'aura domin biyawa kai buƙata. Wannan shine masturbation sachet wanda za a yi amfani da shi a samu waraka duk wani matsalolin da ka san ya haifar ma a jikinka, kankancewar gaba, saurin inzali, zafin tafin kafa, kasala ko yawan bugun zuciya ko kuma rauni gurin iyali, ku neme shi, ana samun dacewa da izinin Allah. Kada ku manta, cibiyar mu ta Al-Yusra har yanzu muna nan kan bakar mu na wajen yi wa mutum gwaji kyauta da izinin Allah kamar yadda kuka sani. Ina masu fama da matsalar rauni gurin iyali, ma'ana saurin inzali. Ina masu fama da matsalar tsinkewar mani, ma'ana low sperm count. Muku wannan ingantaccen maganin mai suna Low Sperm Booster. A cikin sati 2 yake aikinsa da izinin Allah. Ina masu fama da matsalar hepatitis type A ko type B ko type C, ko kuma masu fama da ciwon koda ko cutar asma. Masu fama da matsalar ulcer, ku yi ƙoƙari ku mallaki wannan sachet domin rabuwa da wannan lalurar ta ulcer da izinin Allah. Ina masu fama da matsaloli wanda bai san me yake damun su ba. Kamar yadda kuka sani, cibiyar mu ta Al-Yusra ba ma tsawalawa duk wanda ya zo neman taimakon magani. Za ku samu babban ofishin mu a cikin garin Kano, za ku same mu a Maiduguri, za ku same mu a cikin garin Kaduna, za ku same mu a Sokoto, za ku iya samun mu a ƙasar Nijar, Maradi da cikin birnin Niamey. A ƙasar Ghana za ku same mu a cikin birnin Accra. A ƙasar Chadi za ku same mu cikin birnin N'Djamena. Haka zalika a ƙasar Kamaru za ku same mu cikin Garwa da cikin Duwala. A ƙasar Libya za ku same mu a cikin Tripoli da Misrata da Sabaha. Mutanen Saudi Arabia za ku iya samun mu a cikin garin Makka. Mutanen Algeria za ku same mu cikin Tamanrasset. Mutanen Togo, duk inda kuke a faɗin duniya, saƙonku zai isa hannunku cikin aminci da girmamawa.
Idan har kika duba wannan fayil ɗin, za ki fahimci dalilin da yasa na ce miki Surayya ta ƙirƙiri makiya tsofaffi a rayuwarta.
Gaba ɗaya ba a gansu ba, kuma har da hard drive ɗinta.
Da su ta fita, sai da muka yi waya da ita ba.
Kun yi waya da ita?
Ƙwarai da gaske.
Har yanzu ina zargin Salim bai daina shaye-shaye ba.
Saboda me?
Ba shi da aikin yi a cikin gidan nan sai bacci.
Dakata.
Na zo ne na kashe ki. Ki kashe ni?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Don't shoot me, please.
Dalilin da yasa kika kashe Surayya.
Ya za a yi da kashe wacce take taimako na a rayuwa?
Mun yi bincike mai zurfi a kanki.
Ni ba terrorist ba, ni ba kidnapper ba, ni ba jami'in hukumar 'yan sanda ko soja. Me haɗa ni da bindiga?
Hasashen ki zai iya tabbata gaskiya, saboda zuwa yanzu ba mu da tabbaci, ba mu da masaniya namiji ne ko mace ne.
Na gaya miki ki bar mun komai a hannuna, ni na san me zan yi.
Lafiya? Me ya same ki?
Kai ne wanda kai ƙoƙarin ba da cin hanci. An nuna min bidiyon ka.
Ka ƙara ganin ta ne?
To wallahi zaki gani.
In ga alkhairi.
A fita a bani waje.
Ana nuna mata arziki kullum tana wa mutane shirme.
Wace irin rayuwa ce irin wannan? A ce ke baki da lokaci na kullum.
Wallahi duk yadda kai da jaki sai ya ci kara.
Abin nan fa akwai almara.
A yanayin aikin mu dama kullum ina sanar da ku cewa ku tsammaci abin da ba ku taɓa tsammani ba.
Ƙudiri.
Wannan shiri zai fara zuwar muku ne daga ranar Alhamis 18 ga watan Septamba shekarar 2025 da muke ciki, da misalin ƙarfe 8 na dare a YouTube channel mai suna Kannywood Exclusive TV. A nan ne kadai wannan shirin zai fara zuwar muku.
Ina ce wani bayani ne a ci gaba da kallon mu a Taskar Kannywood.
Abin da za a ci a cikin gidana da 'ya'yana da mai ɗakina shine ya fi damuna, ba ni wanda zan ci ba.
Ka zo a makare.
Ya kamata a ce an sanar da mutane kafin a zo, ba wai don kawai ana da buƙata kawai a ebo jiki a taho ba.
Allah Ubangiji wata da irin wannan ranan taimakon da za a yi shi bayan ba a buƙatar lokacinsa. Me yasa tun a lokacin ba su taimake shi ba sai bayan baya raye?
Kada ki taɓa koya wa ɗana kalmar babu. Duk mutumin da ya zo nema na abinci a gurinsu su ba shi ya ci. Idan suka yi hakan, Allah zai ba su a duniya, a lahira ma kuma ya ruɓanya musu.
Amma mutane da dama ba su san haka ba.
Sun sani, kawai tsoron talauci suke yi. Kuma wannan tsoron talaucin da suke yi saboda kada dukiyarsu ta ƙare, shi ya saka ƙasar mu a masifa. Za ka ga mutum ɗaya ya saci dukiyar da ta fi ƙarfin danginsu gaba ɗaya. Idan aka ce su cinye, wallahi har abada ba za su iya cinye dukiyar ba. Shi kaɗai kuma sai ya sata ya yi fili shi.
Ina son ka kuma ina maka biyayya. Duk sanda ka kira ni bana maka gaddama. Akwai wani haƙƙi bayan wannan?
Abinci, tsaftar gida, tsaftar miji, dukkan wa'annan abubuwan babu wanda yake samu daga gare ki.
Wa'annan abubuwan da kake faɗa min duk tsofaffin abubuwa ne a aure.
Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da sake shaduwa da sama sawowa a cikin wannan shiri na Taskar Kannywood. Sunana Aminu Sharif. Da farko ina yi mana marhabin lale bayan ɗumbin nasarori da muka samu a zangonmu na farko a cikin wannan shiri na Taskar Kannywood. Yanzu Allah ya sa hale mana mun dawo cikin zango na biyu a cikin wannan shiri.
Sai kai sauri ka tafi, karka makara ko?
Wai har kin kosa ki mallaka wa wata mijinki.
Wata kuma? Habba abban Sumayya.
Wallahi zaman ki a gidan nan kina nufin ciki ne? Dan ba zai yiwu muna zaune a cikin tsafta ki ɗauko ƙazanta ki zo ki shigo mana da shi cikin gida ki gurɓata mana cikin gida ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Alhaji, ka tambayi matarka cikin waye a jikinta.
Tunda dai kin riga kin kwato ni daga kurkukun matata, yanzu ni da komawa gida sai kin bani izini.
Kuma fa an ce babu irin tarairayar da bata maka.
To duk irin tarairayar da take min, yadda kike tarairaya ta ai ta fita ta ko? Tun daga shi ina tare da ita a gida na tsallake na taho gurin ki.
Allah mun tuba. Allah ga mu a cikin zamanin da karuwa ta fi matar gida daraja idan mijinta.
Kar ku manta, shirin Taskar Kannywood shiri ne wanda yake kawo muku ƙayatattun fina-finai domin ilmantarwa, faɗakarwa da nishaɗantarwa. Duka kuma yake zuwa da labaru masu sosa zuciya, masu ban tausayi, wasu kuma masu ban takaici. Wannan karan gaba ɗaya za a tafi kan Taskar Kannywood ne kai tsaye. Manhajar YouTube nan ma za ku je Taskar Kannywood TV inda za ku kalli wannan shiri ba tare da ɓata lokaci ba.
Ai na yi tunanin za ka shiga ɗan watsa ruwa ne ka ji sanyi a jikinka sai ka zo ka ci abinci.
Sai ka ce wanda ya tafi wasan ƙasa?
Yanzu kai kullum kwaskwarima za ka kai kenan, ba za ka yi wanka ba? Jiya ka yi kwaskwariman, yau ma ka yi kwaskwarima, haba dan Allah.
To sai ki ɗauki lasufika ki faɗa ma duniya cewa mijinki baya wanka.
Duk lokacin da na shiga toilet zan yi wanka, ba zan fito ba sai na wanke underwears ina. Kin fi kowa sani because ba na son datti.
Ka je ka ibi underwears ɗinka ka ɓoye su a ɗaki kamar wani ƙaramin yaro ne kai.
Kawo abinci in je in canja ma wani, na ga ka gurɓata wannan.
Atishawa ce ta ɓata abincin?
Wannan ƙazantar dai na gaji da ita wallahi.
Wallahi tallahi zan iya yanke hukuncin da zuciyarki ba ta yi tsammani ba.
Markamu bakin cikin yan hais ga tsufa ga biyan buƙata.
Duk abin da ka ji na ce an yi kawai ka ce haka ne.
Yau ni da za a dawo da mata abin da ya fi ema ba hakan zan yi ba.
Kai ne za turo ka biko gidana? Ba biko muka zo ba. Al'amarin da ya fi kuntata masa yarka ce. Ita ce mafi damuwa a cikin rayuwar shi.
Haka ne! Haka ne!
Wai shi ke gaskata wannan magana? Baka yadda ba ne. Haka ne!
Da gaske ne haƙƙon wallahi haka ne.
Wani ya faɗa min na faɗa ma.
Matata ta dawo gidana hannuna girgijin.
Kuma abin albishir na biyu, mun samu ƙarin kamfani gawurtacce waɗanda suke gabatar da madara da yagwa da sauran nau'in kayayyaki na ƙwalan da makulashe, wanda suke ɗauki nauyin sahalewar kawo muku wannan shiri kacokan ga akwatunan talabijin ɗinku da kuma yanar gizo kai tsaye domin duka da nishaɗantuwarku.
Wannan kamfani ba wani ba ne illa Rufaida. Muna marhabin lale da kuma sauran kamfanoni ma waɗanda suke nuna sha'awar shigowa cikin wannan tsari.
Na karya muku ɗan kwali.
Wanga taska ta shirya shiri ƙwarai.